Amurka na alhinin mutuwar tsohon shugaban ƙasar Jimmy Carter, wanda ya rasu a jiya Lahadi yana da shekaru 100 a duniya. Hukumomin Jamus za su ba da bahasi a game da harin kasuwar Kirsimeti ta Magdeburg a yau Litinin. Masu bincike a Koriya ta Kudu sun buƙaci kotu ta ba da sammacin kama hamɓararren shugaban ƙasar. Amurka na cikin alhinin mutuwar tsohon shugaban ƙasar Jimmy Carter, wanda ya rasu a jiya Lahadi yana da shekaru 100 a duniya a mahaifarsa da ke Georgia. Jimmy Carter ya kasance shugaban Amurka na 39 kuma ya ja ragamar ƙasar daga shekarar 1977 zuwa 1981, bayan an zaɓe shi a 1976 inda ya yi wa'adin mulki guda ɗaya. A lokacin da yake raye ya yi fafutuka matuƙa gaya wajen shimfiɗa zaman lafiya a sassa daban-daban na duniya, ciki har da jagorantar yarjejeniyar sulhu tsakanin Isra'ila da Masar a watan Maris na 1979. Bayan saukarsa daga kan karagar mulkin fadar White House, Jimmy Carter ya kafa gidauniyarsa ta Carter don ingantuwar zaman lafiya da magance rikice-rikice a duniya, lamarin da ya kai shi ga lashe kyautar zaman lafiya ta Prix Nobel a shekarar 2002. Tun bayan sanar da rasuwar tsohon shugaban mafi shekaru a tsaffin shugabannin Amurka, shugabannin ƙasashe da hukumomi na duniya ke bayyana alhini tare da yaba masa bisa ayyukan alheri da ya yi a zamanin rayuwarsa. Tuni ma shugaba mai barin gado Joe Biden na Amurkar ya ayyana ranar 9 ga watan Janairu na 2025 a matsayin ranar makoki a faɗin ƙasar domin girmama marigayi Jimmy Carter. A Litinin ɗin nan, gwamnatin Jamus da jami'an tsaron ƙasar za su ba da bahasi a game da bayanan da suka tattaro kan wanda ake zargi da kai hari a kasuwar Kirsimeti ta Magdeburg, harin da wasu ke zargin sakacin 'yan sanda kan aukuwarsa. Yayin da ake ci gaba da tsare maharin, ministar harkokin cikin gida ta Jamus Nancy Faeser da takwararta ta yankin Saxony Anhalt inda lamarin ya auku, da kuma shugabannin hukumomin leƙen asiri za su amsa tambayoyin kwamitin majalisar dokoki da aka kafa domin ya bibi diddigin lamarin wanda ya yi ajalin mutane biyar tare da jikatar waɗansu 200. Kwamitin 'yan majalisar da zai saurari ministocin da manyan jami'an hukumar leƙen asirin zai gudanar da zamansa ne a asirce a wannan rana ta Litinin da kimanin wato ƙarfe 1 agogon Jamus, wato ƙarfe 12 agogon GMT. Masu bincike a Koriya ta Kudu sun buƙaci kotu a wannan Litinin da ta bayar da sammacin kamo hamɓararren shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol saboda dokar soji da ya yi yunƙurin kafawa, lamarin da ya jefa ƙasar cikin mummunan rikicin siyasa. A cikin wata sanarwa da suka fidda, masu binciken sun ce sun shigar da wannan buƙata a gaban kotun birnin Seoul saboda shugaba Yoon da ake kan hanyar tsigewa ya ƙi bayyana a gaban kotu a jiya Lahadi domin amsa tambayoyin da za a yi masa, lamarin da ke zama karo na uku da yake ƙin gurfana. Wannan lamari na zuwa ne a daidai lokacin da aka sassauto da tutocin Koriyar ƙasa saboda alhinin mutuwar mutane 179 a haɗarin jirgin sama mafi muni a cikin tarihin ƙasar wanda ya auku a jiya Lahadi. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Sabon Firaministan Faransa François Bayrou ya isa Mayotte a wannan Litinin, inda mazauna tsibirin ke dakon martanin gaggawa daga Paris bayan fama da ibtila'in guguwar Chido wadda ta haddasa gagarumar barna. Bayrou na wannan ziyara ce tare da rakiyar wasu ministoci biyar, sannan kuma sun sauka a tsibirin tare da kayan agajin gaggawa domin tunkarar matsalolin kiwon lafiya da na muhalli da kuma na ilimi da mazauna Mayotte ke matuƙar buƙata. Wannan ziyara na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyoyin kare haƙƙin fararen hula na Mayotte suka aike wa Paris da wata buɗaɗɗiyar wasiƙa inda suka yi tir da rashin kawo musu ɗaukin gaggawa domin murmurewa daga ibtila'in mafi muni da tsibirin ya fuskanta a ranar 14 ga wannan wata na Disamba. Rahotanni daga Chadi na cewa kimanin mutane miliyan 8 ne suka kaɗa ƙuri'a a jiya Lahadi a zaɓen 'yan majalisar dokoki da na larduna da kuma na ƙananan hukumomi a faɗin ƙasar. Sai dai a lokacin da aka rufe rumfunan zaɓen an ba da rahoton cewa an samu ƙarancin fitar masu zaɓe, sannan kuma 'yan adawa sun yi zargin tafka maguɗi inda suka ƙauracewa zaɓen a wasu yankuna ciki har da Injamena fadar gwamnati.
Masu aiko da rahotanni sun ce an samu kashi 52.37 cikin 100 na fitar masu zaɓe, kuma hukumar zaɓen ƙasar na ci gaba da tattara sakamako daga rumfuna 26,617 wanda ake sa ran bayyanawa nan zuwa gaba. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
To kai tsaye za mu ɗauko harkokin namu na yau ne daga Chadin, inda al'ummar ƙasar ke bayyana ra'ayoyi dangane da zaɓen 'yan majalisar dokoki da na larduna da kuma na ƙananan hukumomi da aka gudanar a jiya Lahadi. Zaben da bayanai ke nuna cewa masu kaɗa ƙuri'a ba su fita yadda ake sa rai ba. Wakilinmu da ke Injamena, fadar gwamnatin Chadi, Abdulrazak Garba Babani ya aiko mana da wannan rahoto.
An dai gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi a ƙasar ta Chadi, musamman ma a nan birnin Injamena. An gudanar da zaɓen ne cikin kwanciyar hankali ba tare da samun wani wato hargitsi na tashe-tashen hankula mai tsanani ba. Sai dai a rumfunan zaɓen babu wani cincirin don jama'a domin yin zaɓe. Na kuma tattauna da masu zuwa zaɓen game da yadda suke kallon wannan zaɓe da suka gudanar.
Muhammad Usman, wallahi mun je zaɓe kuma mun yi zaɓe. Kasan dai iya zaɓe na son kai ne, kowa ma yana zaɓen abin da yake so.
Ba ku bi cancanta ba?
A cancanta babu ai, magana na cancanta a garin kuma babu shi ai. Sai dai kawai dai a yi.
Sunana Muhammad Ibrahim. Na fito na yi zaɓe kuma mutane ma dai ba su fito da yawa ba, amma dai an Eh, ni na yi, alhamdulillah.
Kai ka yi zaɓen?
To ni ma dai na zaɓi wanda raina kawai ya fi kwanta mishi, wanda na san shi.
Bishara Umar Said.
Ya ka yi zaɓe?
Kwarai ku, na je na yi zaɓe. Kya wannan zaɓe mutane ba su fito ba. A halin gaskiya, yadda inda dai muka je muka yi zaɓe kuma mun kewaye garin, mun ga yadda mutane ba su cika fitowa ba kamar da.
A ganin ka me ya janyo haka?
To abin da ya janyo haka, ka san cewa akwai 'yan jaridun da suka ce ba za su couvrir wannan election din ba. To kila mutane sun ji magana da 'yan jarida suka ce, dan wannan zaɓen a gaskiya dai an yi shi dai, amma ba yadda muke zaɓe da ba ne. Mutane ba su fito ba gaskiya ƙwarai da
Muhammad Garba Adamu dai, wanda aka fi sani da Shanko Garba, ɗan takarar majalisar dokoki ne ƙarƙashin jam'iyyar PPCS na yankin wato gunduma arrondissement na 7, game da shi wannan zaɓe ya ce.
Wallahi wannan zaɓen dai har yanzu dai ba mu samu matsala ba, amma yanzu mun kai wannan délégué din namu na gasi wajen biron lycée, to ya gaya mu akwai mutane, ana kawo mutane da motoci kenan, ana kawo su kuma suna zaɓe. Don haka mun gaya mishi dai ya hana su ko kuma yi vérifier din sunan. Akwai da mutane suna da carte kuma su zo su ce maka gashi gashi kuma.
Wato dai a taƙaice akwai magudi da ake son a yi.
Akwai dai wani abun da ake so a yi, ana yi dai a cikin wannan zaɓe.
Muhammad Hassan Kader manazarci ne mai fashin baki kan al'amurorin siyasa.
Gaskiya wannan zaɓen da yana kama da zaɓen da aka yi na shugaban kasa, inda aka samu rashin fitan mutane su zaɓe. Dalili kuma ya zama mutane sun gaji da irin salon mulkin kasa, don haka mutane wannan zaɓen mutane ba su fita ba. Kuma ga shi 'yan mu'arada ma ta ɓangaren Succès Masra, wato su ma sun kauracewa zaɓen, ba su fita ba. Kuma ga shi 'yan jarida ma na electronic wanda suke cewa su ma gaskiya sun ba da sharuɗai, in ba cike sharuɗai su ma ba su shiga cikin zaɓen ba. Kuma kowa yana ga cewa kila gwamnatin duk har 'yan mu'arada ma 'yan jeka na yi ka ne kawai su zo dai su yi su raka fati mai mulki a yi zaɓe, kuma dai a su zama 'yan amshin shatin gwamnati.
To yanzu dai hankulan jama'a duka sun karkata ne wajen dakun jiran sakamakon zaɓe. Abdulrazak Garba Babani, DW Hausa, daga N'Djamena, ƙasar Chadi.
To baya ma dai ga ƙauracewar 'yan adawa a zaɓukan da aka gudanar a jiya Lahadi. Duk da cewa wannan shine karo wato na farko a cikin shekaru 13 da ake gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki a Chadin. Amma dai ɓangarorin siyasa a Chadin na samun saɓanin ra'ayi kan turbar da ya kamata a ɗora ƙasar a kai. Muhammad Awal Balarabe ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Rabon Chadi ta shirya zaɓen 'yan majalisar dokoki tun shekara ta 2011, kuma dalilai da dama ne suka kai ta ga jinkirta wannan muhimmin mataki na tsarin demokradiyya. Na farko dai shine barazanar har-harin ta'addanci da ƙasar ta fuskanta, da kuma matsalolin kuɗi har ma dai da annobar coronavirus, da kuma uwa uba sauyin da ya biyo bayan mutuwar shugaba Idris Deby Itno. Maimakon haka ma dai gwamnatin mulkin soja ta naɗa majalisar riƙon ƙwarya da ta ƙunshi mambobi 93. Christian Baideso, masani kan harkokin zaɓe na ƙasa da ƙasa, ya nuna takaicinsa game da rashin samun kwararar masu kaɗa ƙuri'a yayin tagwayen zaɓukan na Chadi.
Pour un triple scrutin, on se serait attendu à une plus grande effervescence, ce qui n'est hélas pas le cas.
Ya ce game da fitowa don kaɗa ƙuri'a zaɓuka uku da aka haɗa, mun yi tsammanin cewa mutane za su yi tururuwa, amma abin takaicin haka bai faru ba.
En dehors de
Baya ga wasu 'yan rangadi da ya shafi manyan jami'an gwamnati da suka yi amfani da kuɗin ƙasa kamar yadda aka saba, galibin matasa 'yan takara sun yi kamfe ne na gida da gida wanda ya daidai da ƙarfinsu.
Ont indiqué avoir opté pour une campagne de proximité plus en phase avec leurs moyens et capacités de mobilisation.
Sai dai 'yan adawa na Chadi sun yi tur da abin da suka kira salon mulkin kama karya da danniya da gwamnatin farar hula da aka zaɓa a watan Mayun 2024 ta runguma, lamarin da ya sa madugun 'yan adawa Succès Masra ya ƙaurace wa zaɓen. Hasali ma dai shugaban ƙungiyar Le Reformateur ya ɗora wa gwamnatin Debi alhakin zubar da jini a zanga-zangar adawa da kuma kisan gilla da 'yan sanda suka yi a ranar 9 ga watan Mayu. Wannan ma dai shine abin da kakakin 'yan adawa Mas Boye ya bayyana, inda ya ce dokar zaɓe na cike da kurakurai.
Nous rejetons totalement un système électoral irrégulier et sans garantie de transparence, tel que le refus de remettre le procès-verbal aux délégués des candidats, le refus d'afficher les résultats dans les bureaux de vote, le refus
Ya ce mun ƙi amincewa da tsarin zaɓe da ba a bi ƙa'ida ba, babu gaskiya a cikinta. Misali, hukumar zaɓe ta ƙasa ta ƙi miƙa wakilan 'yan takara rahoto mai ɗauke da sa hannun wakilai a rumfunan zaɓe, kuma ta ƙi wallafa sakamakon zaɓe a rumfunan zaɓe da kuma ƙin bayyana sakamakon zaɓe a mazaɓu. Baya ga haka, cikakken iko da gwamnati ke da shi a hukumar zaɓe da kuma kotun tsarin mulki ya sa wannan tsarin zaɓe ba shi da inganci. Don haka a irin wannan tsari, wanda bai san abin da yake ba ne kawai zai yarda a dama da shi a waɗannan zaɓuka.
total constitutionnel que le pouvoir pourtant partie prenante à ces élections. Avec un tel processus, seuls les damnés peuvent accepter aller à ces élections.
Shugaban ƙasar Chadi Muhammad Debi Itno ya ci gaba da amfani da kafofin sada zumunta wajen nuna muhimmancin waɗannan zaɓuka, wanda ya ce za su ba da damar ceto ƙasar daga tarkon faɗawa cikin ruɗani tare da samar mata da ci gaba mai ɗorewa.
Rahoton Muhammad Awal Balarabe kenan. To idan mun ka nufi ɗaya daga cikin makwabtan Chadin, wato Kamaru. Shekarar 2025 ta kasance shekara da 'yan ƙasar ke yawan ambatanta da kuma muradin ganinta. Kasancewar a cikin shekarar ne za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba, wato ta na 2025. Wakilinmu Zakari Sadu da ke Duwala ya yi mana nazari kan zumuɗin da 'yan Kamaru ke yi na tarbar sabuwar shekarar, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Zaben shugaban ƙasa na ɗaya daga cikin muhimman batutuwa da 'yan Kamaru ke jira su gani ko su ji, musamman ma ko Paul Biya mai shekaru 92 zai sake tsayawa takara wa'adi na takwas a jere a zaɓen shugaban ƙasa na 2025 bayan shafe shekaru 42 yana kan karagar mulkin ƙasar. Ga Archbishop ɗin Duwala Samuel Kleda, wata hira da ya yi da kafar watsa labaran Faransa, ya ce sake tsayawa takarar shugaba Biya zai sanya mutane cikin fargaba.
Ce que je veux pour mon pays, une transition pacifique.
Abin da nake buƙata ga ƙasata ita ce miƙa mulki cikin lumana, zaɓen da kowa zai amince ƙarƙashin turbar demokradiyya.
Qui veut dire que ce qu'on va faire, mais on des élections, n'est-ce pas, où tout le monde accepte le jeu démocratique.
Idan akwai wanda ya lashe zaɓen a bisa gaskiya, shine zai jagoranci ƙasar.
Ça, c'est ma position.
Abin da nake fata kenan ga ƙasata.
Si c'est lui qui gagne, et c'est cela que je souhaite pour mon pays.
Duk da cewa a wannan shekara ta 2024 shugaba Biya ya fuskanci matsaloli na rashin lafiya kamar yadda wasu kafafen yada labarai suka sanar, wasu kuma suka sanar da rasuwarsa. Shi yasa jagoran mabiya cocin Katolika a Duwala ya ce da mamaki shugaba Biya ya sake gabatar da kansa duba da shekarunsa da kuma lafiyarsa.
Voilà pourquoi je parle de la transition, n'est-ce pas?
Shi yasa nake magana akan mika mulki cikin lumana domin komai ya shige cikin kwanciyar hankali kuma a shirya zaɓe, kar a yi jinkiri saboda kar wani abin ya zo mana da mamaki.
Que tout se passe et que maintenant, c'est les élections, mais qu'on se prépare, qu'on n'attende pas là, qu'on soit surpris par quelque chose. Qu'on se prépare, qu'on n'attende pas là, qu'on soit surpris par quelque chose.
A halin yanzu 'yan Kamaru kimanin miliyan 8 ne suka yi rige-rigen yin rijistar katin zaɓe sakamakon waye da kan al'umma da wasu 'yan adawa suka yi na nuna wa 'yan ƙasar muhimmancin zaɓe, duba da galibinsu sun riga su rungumi kaddara duba da zaɓen da aka yi da ba a yi nasara a kan jam'iyya mai mulki ba tun da Paul Biya ya ɗare kan madafun iko a 1982. Ko da kuwa manyan jam'iyyun adawa za su zage damtse don tinkarar wannan zaɓe mai cike da sarƙaƙiya. Akan haka ne Cabral Libii, dan majalisar dokoki kuma shugaban jam'iyyar Parti Camerounais pour la Réconciliation Nationale, PCRN a taƙaice, da ya fito na uku a zaɓen 2018 bayan Maurice Kamto, ya shaida wa DW cewa:
Dire aux Camerounais de s'inscrire sur les listes électorales. Camerounais de s'inscrire sur les listes électorales.
Da farko ina kira ga 'yan Kamaru da su yi rijistar katin zaɓe. Ina tunawa da shekarar 1992 inda aka samu mutum miliyan 3 da suka kada ƙuri'a.
Je rappelle quand même qu'en 1992, il y avait 3 millions de votants et que 27 ans plus tard, en 2018, lorsque moi je suis candidat, il y avait 3 millions 500 000 votants.
A shekarar 2018, shekarar da na tsaya takara, mutum miliyan 3.5 ne suka kada ƙuri'a.
Ça veut dire qu'en 27 ans, le nombre de personnes qui vont voter le jour de l'élection présidentielle a augmenté de 500 000.
Wato cikin shekaru 27 alƙaluman su kada ƙuri'a ranar zaɓen shugaban ƙasa ya ƙaru da 500. Bayan kuwa a shekarar 1992 ɗin yawan al'ummar Kamaru sun kai miliyan 10.
Alors que la population, elle, là, c'est pas toute la population en âge de voter, mais la population au Cameroun, c'était d'un peu plus de 10 millions en 92
A 2018 kuma miliyan 23.
Na nuna cewa yayin da muke ci gaba cikin tsarin demokradiyya, mutane ba sa sha'awar zaɓe domin kuwa ana gaya musu cewa bai da amfani.
Dit que ça ne sert à rien.
Zakari Sadu, DW sashen Hausa daga Duwala, Kamaru.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na safe. Baya ga shafukanmu na Facebook da YouTube, a yanzu haka ma ana sauraron mu a babban shafinmu na intanet dw.com/hausa. To yanzu kuma bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda a birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar ɗin masu gidajen da ke a gabar hanyar jami'ar birnin suka fada cikin fargabar aikin rusau da gwamnan jihar ya bada umarnin yi. Inda tuni kamfanin samar da wutar lantarki na birnin ya katse wuta a shaguna da ke makwabtaka da hanyar, lamarin da ke tabbatarwa 'yan kasuwa masu shaguna cewa rusau ɗin ba da wasa ba ce. Daga birnin na Damagaram ga rahoton da wakilinmu Larwana Malam Hammi ya aiko mana.
An rihe hanya gaba da baya, kuma mu nan ne wurin cin abincinmu.
To mu wannan alal larurati na fi sabilillahi, akwai gidaje waɗanda makwabtan mu wasu su tuna sun huda kayan su ma.
Irin yadda wasu daga cikin masu shaguna da gidajen da ke gabar hanyar jami'a a dab da bakin tafkin Dankaro mai makwabtaka da makwantan Dagwamawa ke bayyana fargabansu game da aikin rusau da hukumomi suka shelanta. Basiru Lawan, ɗaya daga cikin masu gidajen da aikin rusau ɗin ya shafa, ya bayyana abin da ya sani game da aikin.
Satom su ne suka zo suka ce wannan gidan shi ya tare hanyar ruwa. Mun je mun ga gwamna, ya ce shi bai ce ba a rushe gida. Shaguna ya ce wanda Meri ta bada na bisa kan gada wannan wadda take hudda ruwa. Mun ta Meri, mun ga SG, ya ce shi ma bai bada ba dama a rushe mana gidaje. Su masu sa a rushe ba su ce ba a rushe. Ta yaya za mu musu magana diya? To yanzu muna jiran mu ga abin da zai faru yau, ga jirgi na ya zo ya wuce. In ya ci gaba da rushe mana gidaje, sai mu ja shari'a mu ta yi gaban juju.
A cewar su Abdulwahabu, masu shagunan da ke gabar inda aikin ya shafa, harkokin kasuwancinsu sun shiga halin tsaka mai wuya.
Wajen kwana 15 ba abin da muke saida, zama na kawai muke nan.
Mustapha Usman, mun daɗe muna fama da wannan falgaba, domin Allah irin wannan aikin ya zama larura a wurin mu. Kuma yanzu gashi wannan shatale-tale ya jayo cewa yanzu sai an rushe tun daga kan gada. Akwai gidaje waɗanda makwabtan mu wasu su tuna sun huda kayan su ma. Masu gidaje an ba da lambobi, sun ce su je da takardu, to ba mu san ba kuma da abin da zai biyo ba.
Duk da galibin wuraren shagunan mallakar gwamnati ne na wucin gadi, to ko ina batun matsugunni?
Ban jima ba da na siya wannan waje ba, babu magana da suka mu ko za su bamu wani abu ko kuma za su nemi wani waje su bamu. Da aka ce guri na gwamnati ne, abin da ce zai auje baka ja kai talaka.
Gada ya kamata a yi a wurin, duk inda aka yi gada mai baki uku ko huɗu, duka wannan ƙalubale bai kawowa na maganar za a rushe wannan gidaje. Mutanen da suke wannan wurin, Allah mutum ya yi mutum 100 kan masu kwana, kan masu zuwa su yi kasuwanci su koma.
Daga batun diyyar kan zuwa matsugunni da ma irin aikin da ake son yi, na buƙaci jin ta bakin gwamna, wanda ya ce yana cikin bulaguro, sai kuma kamfanin Satom da ya ce hukuma kaɗai ke da alhakin ba da bayani. Haka shi ma daraktan da ke kula da harkokin gine-gine na urbanism ya ce a tuntuɓi magajin gari, wanda a nashi waje ya ce kwamitin kula da aiki ya tura masa sakamako, sai dai matsalar intanet ta hana ya karanci sakamakon. Idan ya dawo daga bulaguro zai yi ƙarin bayani. Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW, daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To idan muka nufi Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta samu nasarar yaƙi da cutukan wato sefa ko kuma maƙarau ta dabbobi, wadda take da matuƙar haɗari ga lafiyar dabbobi da ma bil'adama. A bara ne dai wannan cuta ta ɓulla a Najeriya da wasu ƙasashen yammacin Afirka. Wakilinmu da ke Kanan, Abrahaman Kabir, ya jiyo mana ko ya duba mana mahimmancin rigakafin da aka yi na wannan cuta hama da nasarar da aka samu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Makaro ko ciwon saifa cuta ce ta dabbobi da ta bulla a Najeriya a makonni 3 rak bayan ɓullarta daga inda ta samo asali, wato daga wasu ƙasashen Afirka makwabtan Najeriya. Dr. Abdullahi Abubakar Gaya, shugaban asibitin dabbobi na Gwale a nan Kano, ya ce la'akari da mummunan haɗarin cutar ga dabbobi da ma ɗan adam da kuma lokacin da ta fi ɓarkewa ya sa suka ƙaddamar da wannan rigakafi gadan-gadan.
Yawancin lokuta akan samu outbreak ɗin ne, wato yakan ɓulla bayan damuna ta wuce idan aka samu ambaliya sosai a wuri.
So in ka duba damuna da ta gabata, kusan a arewacin ƙasar nan musamman an samu ɓullar ambaliya ta ruwa a wurare daban-daban. Idan aka samu ambaliya, akwai yiwuwar ɓullar cututtuka irin waɗannan da muke rigakafinsu.
A tsakiyar shekarar bara cutar ta ɓulla a jihohin Niger da Lagos, kuma kasancewar akwai yiwuwar sake ɓullar ƙwayar cutar ko da daga matattun dabbobin da suka kamu kuma ta yi ajalinsu, to ɗan adam ma dai bai tsira ba. To ko ta yaya ɗan adam ɗin zai iya kamuwa?